Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya kammala shirye-shiryen yin naɗin wasu sarauta a fadarsa, bayan da rahotanni ya nuna cewa ya cire rawanin kanin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya kammala shirye-shiryen yin naɗin wasu sarauta a fadarsa. Daga cikin waɗanda Khalifa Muhammad Sanusi na biyu zai naɗa a ƙarshen mako mai zuwa har da Alhaji Abba Yusuf. Sanarwar ta fito ne daga shafin Muhammad Sanusi na biyu Studies na a dandalin X game da shirin naɗin sarautar. Mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu yana farin cikin gayyatar al'umma zuwa naɗin sabon ɗan makoyon Kano Alhaji Abba Yusuf, in ji sanarwar. Kamar yadda bayanai ya nuna, wadda za a naɗa ɗan makoyon Kano kawu ne ga mai girma gwamnan jihar Kano, bayan kasancewar kawu an ce Abba Yusuf sulki ne ga gwamna Abba Kabir Yusuf da ya karɓi mulki a 2023. A ranar 18 ga watan Oktoba zai zama sabon ɗan makoyon Kano. Daily Trust ta ce mahaifinsa ya riƙe sarautar a da.
Mai martaba Sarkin Kano, Khalifa Dr. Muhammad Sanusi na biyu, PhD CON, Lamido Kano Alfanda, na farin cikin gaitar 'yan uwa da masoya zuwa wajen naɗin sarautar Alhaji Abba Yusuf, sakataren masarautar Kano, kuma guda daga cikin zuri'ar Galadiman Kano Yusuf, ɗan sarkin Kano Maje Karofi. Shakka babu, ƙasar Kago ta mai da Kago, domin kuwa za a naɗa shi ne sarautar ɗan makwayan Kano, makwaya ta sarki, makwaya ta zaki, makwaya ta turan giwa, ɗan shekara ta uban Gabasawa. Za a yi wannan bikin naɗin sarauta ne da zai aje tarihi ranar Juma'a 18 ga watan 10 shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 9 na safe a ƙofar kudu, fadar mai martaba Sarkin Kano. Rika da kyau ɗan makwayo, Allah ya kama kuma ya fishe ka kunyar sarki.
Wannan yana daga cikin ƙoƙarin da Muhammad Sanusi na biyu yake yi wajen yin naɗi ga 'ya'ya da jikokin sarakuna da aka yi a baya. Tarihi ya ce rabon da a samu wadda ya riƙe sarauta daga gidan Galadiman Kano Yusuf kusan shekara 60 kenan. Galadima Yusuf yana ɗaya daga cikin 'ya'yan sarkin Maje Karofi, kuma ya jagoranci yaƙin basasa da aka yi kuma ya yi nasara. Sai dai Yusuf bai yi mulki ba domin Allah Subhanahu wata'ala ya yi masa cikawa bayan yaƙin. Muhammad Sanusi ya kuma tuna da jikokin sarkin Maje Ringim, Sarki Tukur da Wazirin Amadu da ya mutu a yaƙin basasan. Wani naɗin da ya ja hankali shine na kusa da Muhammad Sanusi na biyu, Alhaji Munir Sanusi Bayero, wadda zai zama Wamban Kano. Idan ba ku manta ba, MI3 Novel ta kawo muku rahoton da Alkibla TV da tabbatar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya sauke dakacin Ganduje, wadda kani ne ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Yanzu haka dai Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya aike takardar cire Alhaji Sani dakacin garin Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano, inda tuni ya aike da wakili domin maye gurbinsa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.